Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da wannan jikokin ɗan ta'adda dai Ɗan Fodiyo suke yi wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya. ‘Yan uwa, dangi, Hausawa, a hokum. Al'ummar Najeriya gaba ɗayanku, a hokum. A hokum sallama irin ta ‘ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 15 ga watan 7 shekara ta 2025, sunana Kilthum Alimbe Jitami. Na fito a wannan rana zan ja hankali na Hausawa da kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya domin magana tamu ce gaba ɗaya. In ta ɗauko wataƙil ma sauran ƙabilu za su fi amfana da maganan nan tawa fiye da Hausa, domin Hausawa an sha mu mun warke. Yawwa, mu an sha mu mun warke kuma mun fito ƙwanmu da ƙwarƙwatarmu muna wayar da kan al'ummarmu ba ma jin tsoro. Mun fito mazanmu da matanmu muna wayar da kan al'ummarmu ba ma jin tsoro. To amma sauran ƙabilu a gaskiya sun nannaɗe hannunsu, sai tsinta-tsinta kake ganinsu ko kake jinsu suke magana a ƙasan nan. Kamar suna ganin matsalar Fulani suke tsammani wai ko akan Hausa take ita kaɗai ne? Wannan tambaya nake wa sauran ƙabilu, kuna tsammanin matsalar Fulani a iya ƙasar Hausa take? To in kun ce kun tafka kuskure. Abin da ya sa na faɗa haka, mu Hausawa dama mun san muna cikin bala'i kuma mun tashi muna ga maganin bala'in. Mun san muna da cuta, mun tashi muna neman maganinta. Kuma kuna cikin bala'i, bala'in da kuke ciki bai ƙasa da na Hausawa ba, amma rahin sani ne, ba ku tashi kuna neman mafita ba. Kuna da cuta ko ma wacce ta fi ta Hausawa, amma ba ku tashi kuna neman magani ba. Ƙabilun ƙasar nan ina so in faɗa muku, kar ku ɗauka Fulani wai ta'addancinsu a ƙasar Hausa ike, domin kuna da wata aƙida ko tunani a ƙwaƙwalwarku, ai ku kuke shugabancin kanku, ku ne sarakunan kanku, ku ne kuke jagorancin kanku, wanda kuma duk ƙarya ce. Ƙarya ce. Mutum biyu ne ba su da lafiya, cutar iri ɗaya ce, kuma cutar ƙoda ce, mutum biyu. Tare suke majaɗi, tare suke ta faman hankilo, suna neman magani. Ɗaya sai ita tuƙuru ba dare ba rana ike neman magani. Ɗaya sai izuba wa ɗayan wanda ike neman magani cewar ai kai kake da matsala, ni matsala ta ba ta da yawa, ai yanzu ni ba na jin ciwo a jikina, amma fa ciwon iri ɗaya ne. Shi wannan sai iga ai baya jin ciwo a jikinsa, shi ko wannan da ciwon ike ciciyarsa ya kusan kashe shi, sai ita shi dare da rana tukuru yake neman magani. Har ije shi asibiti, har aka gano ciwon ƙoda, aka ce za a yi masa magani, amma fa maganin shine sai an mar fiɗa, a yanka cikinsa, a cire ƙodan nan ɗaya, zai iya rayuwa lafiya. Kun ga fiɗa tana da ciwo, kuma fiɗa tana da hatsari. A ɗan wannan sinadari da za a bai mutum, wataƙila zai iya mutuwa. Sai ɗayan ya yadda, sai ɗayan ike kallon ɗayan, ai kai mahaukaci ne, ai ni lafiya ƙalau nake, ai ni yanzu na samu lafiya. To da mu Hausawa da sauran ƙabilun tsakiyar ƙasar nan haka muke. Mu ne mahaukatan da kuke kallo, mun san ciwon, za a yi mana fiɗa a cire, Amma ku kuna zaune kun ƙi ku je asibitin a duba ƙodar taku a gani, ta kuma lalace. To mu za a cire tamu saboda ɗayar kar ta harbu, ku kuma takun kuna zaune in ba ku tashi kun cire ta ba, to ɗayar kuma takun za ta harbu. Wannan Hausa na yi, wanda yake da ya san harshen Hausa, ya san me ake nufi gatse, to wannan shine na yi shi. Wanda bai san Hausa ba a cikinku ya bayar da wannan odiyon a yi mar translation me nake nufi, a yi mar Hausa a cikin Hausa. Ko kuma dan kar wani yi muku shirme, ku fahimci abin ba daidai ba, ina nufin da mu da ku duk ɗaya ne, mu mun san ciwon mu Fulani ne, ko mun tashi haikan muna yaƙar su, ko kuma kuna ganin ai Fulani a iya ƙasar Hausa suke mulki. Ai Fulani sun yi dominating ɗin Hausa, Fulani Hausa ba su da mulki a hannunsu, ko kuma kuna da mulki a hannunku. Wannan abin nake nufi. Wanda mulkin kuke da shi a hannunku? Ƙabilun ƙasar nan wanda mulki kuke da shi a hannunku? Zan muku yanzu bayani dalla dalla don ku san na san abin da kuke ciki, domin na fara taɓo ku. Katsina, Kano, Jigawa, Zamfara, Sokoto, Kebbi da Zaria. Duk bahaushen da ike nan gurin ya san abin da itaka, ya san kuma ba Fulatani muke sane, ya san kuma da kowane lokaci za a gwabre da yaƙi. Shi yasa a yau a duk duniya ba wanda yake sakin matan Fulani kamar Hausawa. Mu muna, amma ku bakwai. Kun aure matan Hausawa yanda Hausawa suka aura, amma ba kwa sakin matan Fulani. Hausawa suna saki. Kun ga suna yage cuta a jikinsu kenan. Hausawa suka saki matan Fulani suna DNA test in 'ya'yansu ne, la haula wala quwwata, ba 'ya'yansu ba ne suna kora. Ku bakwai, saboda kuna jin tsoron Fulani. Bahaushe ba jin tsoron Fulani. Kuna ji na? Ba mutumin da ifi Bahaushe biyayya a wajen addini. Mu mutane ne natural, Allah ya ɗora mana ƙaunar addini. Shi yasa ake yaudarar mu da sunan addini, aka milke mu shekara 200 kamar mahaukata, ba mu san inda kanmu muke ba, kanmu ike ba, da asiri da giyar addini da ƙarya da yaudara suka iya rarraba kanmu, amma kanmu Hausawan ma suka haɗa mu gaba da faɗa. Tsakanin wa da ƙani ana gaba, wannan ɗan izala ne, wannan ɗan Tijjaniya ne, wannan ɗan Ƙadiriya ne, wannan ɗan shi'a ne, kuma duk shugabannin Fulani ne. A yanzu waɗannan duk ba su da tasiri akan ƙabilar Hausa. 'Yan shi'a yanzu kashi 90 cikin 100 Fulani ne. Hausawa yawanci duk sun fice daga shi'a. Sun zama simple addinin musulunci suke irin wanda muke, irin wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Tunda Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, shi'a wannan duk ba addini ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da zai da duniya bai san wannan addinin ba. Wannan ina so ku sani, ku fahimta ku, domin yawancin wanda nake wannan maganar wa'insu kuma ba musulmi ba ne. Yau Bahaushe baya sallah a bayan malami Bafulatani. Ga hujjata. Akwai Abdallah Gadon Ƙaya ranar Juma'a da ifashe da kuka. Ya ce matan nan ta hana Hausawa zuwa masallaci, sallar asuba ce. Ya saba in aka yi sallar asuba izo ite musu calikanci. Ya waiwaya baya ya ga sahu 1.5 ne, da ku ga sahu guda 15, 16, duk Hausawa ne an zo ana sallah a bayansa. Ya ga masallaci wayan sai ya fashe da kuka. Ya ce matan nan, shi ba a faɗi sunana, ya ce ka faɗi wannan matan ne ko ka faɗi jaraba, ba a faɗi sunana, sai dai ya ce wannan matan nan. Kuma aka ce matan nan ai na san ni ce, ni ɗin ce dai, na zama cingam a bakin su. Ba kowa, ba su zo sallar asuba ba. Da kwatan asuba ba haushe zai zo, aka yi sallar asuba, sai a zauna a taimar caccaka masa ƙarya da gaskiya, ana mar tatsuniyar gizo da ƙoƙi, sai a je ƙarfe 7, ƙarfe 7:30 ana mar ƙarya ƙarya. Mai gida izo shi, kana ina ai da ne sallah, Abdallah ganin kai da kai to an daina. An daina domin Hausawan ba sa zuwa. Ɗaya kenan.
Ku Kiristoci za ku iya ƙauracewa fasto Bafulatani? Ba za ku iya ba. Ta nan muka fi ku. Ɗaya kenan. Na biyu, Bahaushe yau yana korar Bafulatana daga gidansa ya sake ta, kuma idan ya sake ta DNA test, in 'ya'yansa ne kamar yadda na faɗa shi kenan, in ba nasa ba ne i kore ta. Muna da ɗaruruwa a ƙasar Hausa, ta kai ta kawo matan Fulani suna kuka, suna cewa yanzu an daina auren su. Ta mu koma ɓangare na siyasa. Ɓangaren siyasa muna sawa a shafinmu, kowa ya zama kamar logo ɗinmu. Rabi'u Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar El Rufa'i, Hamza Al-Mustapha, duk waɗannan Fulani ne, mun ce ba za mu zaɓe su ba. Inda ku kuma a yau ɗin nan ba ku da matsala Peter Obi ya tsaya takarar shugabancin ƙasar na ɗauki ba Fulatani mataimakinsa, za ku zaɓa saboda addini. Kun ga tana ba ku san ciwon kanku ba. Mu kuma ba ma mutum i tsaya ba, Bafulatani duk musuluncinsa, kai ko Bahaushe ya tsaya, in faɗa muku ɓaro-ɓaro, ko Bahaushe ne wanda mun yadda da addininsa, ya ɗauko Bafulatani musulmi ya tsaya takarar shugabancin ƙasa, ba Bahaushe da zai zaɓi wannan Bahaushen. Abinda ku ba za ku iya ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Bahaushe ya tsaya takarar shugabancin ƙasar nan, ya ɗauko Bafulatani shine mataimakinsa, kaf ƙasar Hausa ba mai zaɓarsa, za mu attacking ɗinsa, za mu tozarta shi, mu wulaƙanta shi, mu ƙasƙanta shi, ba za mu zaɓe shi ba. Abinda ku ba za ku iya ba, saboda ku ba neman ‘yanci kuke ba tukunna, ba ku san hatsarin da kuke ciki ba. Kun gane? Mu koma a zancen addini, faɗan addini. Mu musulmi Hausawa mun fito tare da courage da dogaro ga daga Ubangijinmu. Daga Ubangijinmu mun fito ɓaro-ɓaro mun ce, idan Bola Ahmad Tinubu i sauka, fatan da muke a ɗauko Kirista daga tsakiyar Najeriya ya zama shugaban Najeriya, abinda ku ba za ku iya ba. Kirista muke so, ba kuma Kirista kowanne iri ba Fulatani ba. Kowane ɗan ƙabila ne Kirista. Kiristan kowanne ɗan ƙabila ne a cikin ƙabilun da muke da su daga ƙasar Hausa, daga tsakiyar Najeriya, kowanne addini ike yi, kuma ko ɗan wacce ƙabila ne, a shirye muke mu yi dafifi mu jefa masa. Kuma ko da Kiristan Kiristan ticket yi, shi Kiristan ya tsaya ɗan tsakiyar Najeriya, ya ɗauko Kirista a kudanci, to za mu zaɓe shi. Abinda ku ba za ku iya ba. Saboda mu Hausawa musulmi, tunda muka gano Fulani suna amfani da addini suna rarraba kanmu, mu Hausawa musulmi ba ma judgment ɗinka da addininka. Mu ba haka muke ba. Mu ba ma kallon mutum muna hakunta shi da addininsa. A'a, muna hakunta ka da behavior ɗinka. Ko ɗan wacce ƙabila ka fito, kowanne addini kake, mu Hausawa ba mu da matsala da kai. Matsalar mu da kai in za ka rena mu, in za ka ci mana mutunci, to ko addinin musulunci kake za mu ci maka mutunci. Amma dan kai Kirista ne ko kai ba Bahaushe ba ne, to mu ba ma ganin bambancin mu da mu da ku. Mu Hausa ana mana tarbiyyar darajanta addinai a gidajenmu. Yasa da wuya ka ga Bahaushe yana faɗa na addini ko ka ga yana faɗa na ƙabilanci. Wannan tarbiyyar da ake wa duk wani Bahaushe ana cire mana ita tun muna yara. Ba a bar mana ƙabilanci da kuma cin mutuncin addini, ba a yi. In kun ga faɗan addini a ƙasan nan, Fulani ne suke haɗa shi. Duk wanda kaga yana cin mutuncin Kirista, Kirista, arne, kafiri, arne, kafiri, ku kwantar da hankalinku, kar ku yarda da magana ta.
Ku kwantar da hankalinku, ku yi bincike, ku yi bincike, ku yi bincike, daga ƙarshe za ku gano Bafulatani ne. Yi abin tsakani da Allah, ko sauran musulmi wallahi ba sa wannan cin mutuncin. A akwai Nufawa, a akwai Bare-bari, a akwai Gwari, a akwai Yarabawa, akwai su, akwai Jukun ma musulmi. Amma da wuya ka ji ya ci wa wata ƙabila ko wani addini mutunci, akan ko ici dai mutuncin addini, ce shi musulmi izagi Kirista ko izagi wanda ba shi da addini. Wannan sai da ina da ita babu. To amma da Fulani suka shiga rigar mu suka ɓuya, duk ta'addancin da suke da addini ce kuke ce Hausawa ne. Duk faɗan addini da ake ce Hausawa ne. Ba mu da inda za mu je mu yi magana. Yawancin ku ɗauka wai tsoron Fulani muke ji. A duk duniya fa Fulani ba sa tsoron kowa kamar da suke tsoron Hausawa. Yanda Bahaushe zai ci uban Bafulatani ba zai iya mar magana ba. Ba wata ƙabila a ƙasar da za ta ci uban Bafulatani, Bafulatani ishiru. Don ku san gaskiya, a duk ƙasar nan Bafulatani ba wanda ike jin tsoro kamar mu Hausawa. Ah, ku duba mun ku gani, ba ina cin ubansu ba? Ai tsoro suke. Tun suka fito suka ce za su yi irin wannan, ai a cikin 12 hour za su bar ƙasar. Sun sani. Suna bala'in jin tsoron Hausawa, amma ku rashin sanin gaskiyar zamantakeyyar Bahaushe da Bafulatani yana ruɗar ku, kuna ganin kamar ai Hausawa bayi ne, Hausawa matsorata ne, Hausawa suna bayan Fulani, suna dafawa Fulani. Tunda ɗan Fodiyo ya shigo ƙasar Hausa, tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba a taɓa ƙaunar juna ba. Bahaushe baya son Bafulatani, Bafulatani baya son Bahaushe. Akwai wata tarbiyya da ake mana. Idan yaro ya daki ƙaninsa, aka ce wane, wannan ƙaninka ne, ka daina dukansa, ka daina cin zalinsa. In ya daɗa a ce wane, kai fa Bahaushe ne. Wannan shegen mugun hali naka kamar na Bafulatani, to dan ubanka kai ba Bafulatani ba ne. Sai ka ji uwa ta ce dan ubanka kai, ni ban sha nonon Bafulatana ba, nonon Bahaushiya na sha, ban gaji cin zali ba, ka daina cin zalin wanka, mahaukacin banza wanda ba ka da zumunci. Sai ka ce Bafulatani, a ina ka ɗauko wannan mugun halin? Kana wasa da 'ya'yan Fulani, in na ƙara ji ka je ka yi wasa da 'ya'yan Fulani, he ne maka bulala. Yaro ma in ya cika ƙiriniya ana ce wasa da 'ya'yan Fulani ma idena. Amma ku duk ba ku sani ba, saboda ba ku san zamantakewa mu Hausa ba masu surutu ba ne. Bahaushe ko ransa ne ɓaci shiru iki. Kilmar wannan Allah ya isa ba komai ɗin nan, aba ce mai hatsari da kun santa a gurin Bahaushe. Kaga an kai magana da Bahaushe, Bafulatani. Tunda shi Bahaushe, shi ba shi da miki tun farko, he Bafulatani sani ne ba ku san gaskiya ba. Yanzu in banda ku rashin ma tunani, ku saka abu akan sikeli, ku kalle shi da idan adalci. Ƙa za ku ce Bahaushe yana tsoron Bafulatani? Ƙa za ku ce Bahaushe yana bayan Bafulatani? Ƙa za ku ce Bahaushe zai dafa wa Bafulatani in yaƙi izo shi? Ta wace ƙwaƙwalwa kuke tunani in kuna da adalci? Ha? Mutanen da suka kashe mana sarakuna, Fulani suka shigo ƙasar Hausa ƙasƙantattu, Hausa suka darajanta su. Suka shigo wulaƙantattu, Hausa suka mutunta su. Suka shigo ko ƙafarsu ko takalmi babu, duka suka yi musu takalmi suka saka. Suka shigo jahilai, Hausa suka ilmantar da su. Suka shigo mayunwata, Hausa suka ciyar da su. Suka shigo gidadawa, Hausa suka wayar musu da kai. Ku yi bincike a Hausa Kingdoms. Hausa Kingdoms. Ku yi bincike. A duk Afirka mun fita zakka. Mu ba matsorata ba ne. Mu ba lalatattu ba ne, mu kuma ba ragwage ba ne. Aiki da addini da kuma kakanninmu suka yi halinsu na saukar baƙi, na kirki, na yadda. Fulani suka ci amana. Faɗan da aka yi tsakanin Fulani da Hausa ba yaƙi aka yi fa gaba da gaba wani ici yaƙi ba, da addini, da zubar da jini, da firgitarwa Fulani suka cuci Hausawa. Me firgitarwa? Shehin malami a gida, mahaddacin Ƙur'ani da 'ya'yansa da mutanensa da komai a unguwa ana ba shi daraja. Sai Fulani a zo yana zaune a cikin masallaci ba makami a hannunsa, ba komai a hannunsa, yana karatu, a kama shi a dirtse a yanka, a fito da kan a tsaya a tsakar gari a ce ga kan malamin naku mun yanke. Dan Allah, me zai hana al'umma ta firgita? Ha?
Ko kuma babban wani jarumi yana nomansa, a yi gayya Fulani su afka mar, su daddatsa namansa, su ce ku je ku ga jarumin naku. Yana gona, ba yaƙi ake ba. To da haka fa da haka Fulani suka ci galaba akan Hausawa. Amma ba da yaƙi ne na da makami gaba da gaba ba. Ba Fulatani da Bahaushe ba a taɓa yaƙi gaba da gaba ba. In kuna sane ku sani, in ba kwa sane yau kun ji a bakina. Duk yaƙin da aka yi na yaudara ne. A yaudari ɗan uwanka iyaƙe ka, a yaudari ƙaninka ko wanka iyaƙe ka da sunan kai kafiri ne, su kuma suna yaƙin addini. Da addini Fulani suka yi amfani, ba wai yaƙi suka yi na neman ƙasa ba. A'a, ƙaryar addini kuma Bahaushe wannan kuma laifinmu ne. Muna da biyayya ta babba ta ɓangaren addini ba sai mun bincike ba. Wannan shine yanzu muka gyara. Mu mun san kuskuren mu kuma mun gyara. To ku kuma amma sauran ƙabilun ƙasar nan me isa ba kwa bincike a kuskuren ku ku gyara, ku ceci kanku, sai kuka zuba mana ido. To a ɓangaren addini a yanzu babu wani malami guda ɗaya da za mu bari izagi wata ƙabila ko wani addini in ba mu tona mar asiri ba. Na farko da gaba ɗayan ku kun ɗauka sai Yahaya Jingir kun ɗauka Hausawa ne, domin kun ɗauki Bafulatani kowa ya zama fari. To Ganduje ba kwa gani Bafulatani ne, Atiku Abubakar Bafulatani ne, El Rufa'i Bafulatani ne, Sule Lamido Bafulatani ne, Bello Matawalle Bafulatani ne, ha? Rabi'u Musa Kwankwaso, waɗannan duk baƙaƙe ne, munana ne, amma Fulani ne. To hatta ƙwaƙwalanku an cusa muku duk wani baƙi mummuna Bahaushe ne. Haka aka cusa muku. Shi yasa ko ku ɗin ma in kun ga Bahaushe, wanda mu muna da kala guda uku, a ƙabilar Hausa muna da kamanni uku, kalar mu uku ce. Akwai farare, akwai wankan tarwaɗa, akwai baƙaƙe. Zan maimaita, mu Hausawa muna da kala uku. Akwai fararen Hausawa, akwai wankan tarwaɗar Hausawa, akwai baƙaƙen Hausawa. Wankan tarwaɗa wanda bai san Hausa ba, shi ba fari ba, shi ba baƙi ƙirin ba. Akwai muna da baƙaƙe ƙirin, akwai muna da waɗanda ba baƙaƙe ba, ba farare, akwai kuma masu haske. In na ce farare ba na nufin farare kamar Laraba kamar Turawa, a'a fari irin na Afirka. Kun fahimta? To amma ku duk wanda kuka ga baƙi ya zage ku sai ku ce Bahaushe ne. Kuma a nan ma ba zan ga laifinku ba, laifinmu mu Hausawan zan ga. Kun ga Hausa ko? Ni laifinmu ina faɗa, ku ba za ku iya gane laifinku ku gyara laifinku ba. Laifinmu mu Hausawa, idan Bafulatani i fito i magana, sai dai a tsakankanin mu ce yana zagin Kiristoci da sunan mu, mu ba ma son irin wannan, yanzu yana ce shi kaza kaza, sai a ɗauka Bahaushe ne tunda da Hausa ike magana. To amma da babu social media da za mu fito mu tozarta su. Gidan rediyo ba za a bar mu mu magana ba, jarida wa ake karantawa. Wannan a social media ita ta nuna muku fuskar Hausawa ta gaskiya. Wannan abin da muke ne yanzu shine fuskar mu ta gaskiya, in faɗa muku. Wai ni da kuke ce mace mace, matan Hausawa ku je ku yi bincike, ni ba komai bace. Matan Hausawa jarumai ne, mazan Hausawa jarumai ne. Yaro ɗan Bahaushe ɗan shekara 12 ma in yaƙi ya kama iya tafiya yaƙi, ku je ku yi bincike. Mu ba ragage ba ne, ba lusarai ba ne, ba matsorata ba ne. Abu ɗaya i cuce mu, amfani da addini. Da iyayenmu suka yi kuskure suka ba Fulani mafaka, suka kuma yadda da su. Kuma mu wannan yaddar har yanzu muna nan mune, ai ba iya Fulani ne a ƙasar Hausa ba, duk ƙabilun da suke arewacin Najeriya, a tsakiyar Najeriya ɗaya ɗaya ne wanda ba sa ƙasar Hausa. Kuma mu ɗaya ɗaya ne ƙasar da ba ma nan a gurinku. Ai ba kwa ƙara da mu. Duk wanda kuka ga ya ci muku mutunci ya ce shi Bahaushe ne, ku kwantar da hankalinku. Kar ku yi saurin zagin Hausawa domin za ku ji kunya, domin in kuka yi bincike mai zurfi za ku gano ba Bahaushe ba ne. Mu Hausawa ba mu da fitina. Duk inda muka zauna da za mu shekara 1000 a gu ba ma ce wannan ƙasar ta zama tamu. Za ku ji muna ce za mu tafi ƙasar Hausa, za mu tafi gida, za mu ka zauna ubanka kakanka haifa a gurin, ubanka haifa a gurin, amma baka jin wannan gurin naka ne. Zan tafi gida, zan tafi gida. Hausawa suna da shekara wajen 550 ko 600 a ƙasar Yarabawa. Duk Bahaushen da yake ƙasar Yarabawa in shekara ta zo zai ce zan tafi in je gida. Ka duba fa ka ga kakansa na huɗu a can aka haife shi, amma yana kiran ƙasar Hausa gida.
Ƙasar Yoruba ce ake cewa ƙasar Yarabawa ce. Ya sa mu duk inda muka zauna muke samun daraja da mutunci, don mu ba ma zuwa gurin mutane mu ce za mu mulke su ko za mu karɓe ƙasarsu. Kuma duk inda muke a duniya haka muke. Ga 'ya'yan da aka haifa a overseas, ka ga yaro baya jin Hausa, ya ilahi, ko Larabci ko Turanci ko dai harsunan inda ƙasar da ike, ubansa kakansa an haifi a can, a can sai tana cewa ai in dai Allah isa na girma na tafi gida. Ina ne gida? Ya ce ƙasar Hausa. Ba ma a ce ƙasar Hausa, Hausa, sai na tafi Hausa. Ina ne Hausa? Ƙasar Hausa. To mu ba mai wa 'ya'yanmu tarbiya ta mika kidnapping ko muna hijacking ɗin wani abu na mutane, ban ma yi. Shi yasa mu duk inda muka zauna, a duk unguwar da aka ce wannan Hausawa ne, in kun ga an yi fitina to ku kwantar da hankalinku, ku yi bincike, za ku ga wanda i magana da harshen Hausa i fitinan nan ba Fulatani ne. Wannan kuma na ba ku satar ansa, ku je ku tsaya ku nutsu ku halkanta. Yau addini da Fulani suke mana magana, ku duba shafuffukan Fulani yadda muke cin ubansu. Kwanan nan Yusuf Sambo Rigacikun, ba dan akwai gwagwarmaya ba sai ku ɗauka Bahaushe ne, gashi nan kamar kayan wuƙa, kamar kayan kashi ka ɓoye wukar. Allah na tuba cikin haihuwa kan na je na haihu irinsa. Kun gani ko? Da wannan wanda ake zagin Peter Obi duk Fulani ne. Kai tsaya ma rage muku kawai, duk wanda da kuka ga malami a yanzu wanda ake fitowa kuke ganin su dukkan su malamai ne, abu dukkan su malamai da kuke gani suke fitowa, da wanda yace a kashe matar shugaban kasa, dukkan su Fulani ne. Dr. Nur Khalid shine Bahaushe tantagarya. Shehin Malami Musa Lukuwa shine Bahaushe tantagarya. Murtala Asada su ne Hausawa tantagarya, sai Dr. Idris Dutsen Tanshi wanda aka sa masa fozin aka kashe shi. Ina zargin gwamnan Bauchi shi kashe shi da shi da Fantami. Wannan shine gaskiyar, domin Fantami ya san muddin dakta yana nan ba dai i gwamna a Gombe ba, ba Fulatani ne, da kuma shi kansa sarkin Gombe. Za ku ce to me ika Gombe a Bauchi? A ai kun san abin da na faɗa, kun san halina, ai ba na kwaina sai da zakara. Ɗaya kenan. Yau malami ba Fulatani ba shi da daraja, ba shi da mutunci. Malami ba Fulatani zai fito izazzagi Kiristoci, ice arna, ice kafirai. Ba za ku iya fitowa ku ce kai ba Fulatani ne ba. Mun san ka, musulmin gaskiya ba sa zagin mu. Hausawa su ne musulmi majority, amma ba sa zagin mutane. Ba kwa iya fitowa domin kuna jin tsoron Fulani. Mu muke fitowa mu ɗau hotonsa mu kwafe mu ƙare masa zagi ta tas, mu ce takalman Kiristoci ya fi ɗan Fodiyo daraja, abinda ko ba za ku iya ba. Sai kun cire tsoro, sai kun cire munafurci, sai kun cire kwaɗayi in kuna son ‘yanci. Wannan mun gama da shi. To yanzu abinda ku a junanku ake haɗa ku faɗa, wannan faɗan an haɗa mu da mu da ku. Duk faɗan da kuka ga ana yi a Jos, wanda ya ƙirƙiro wannan faɗan ba wani bane, Abubakar Gumi ne da shi da Yahaya Jingir. Yahaya Jingir la'anatalla alai. Allah ya la'anci Yahaya Jingir. Allah ya la'anci malaman Fulani, ku ce amin. Da kuma Kiristocinsu da Musulminsu, ku ce amin. Dukansu Allah ya la'ance su. Ku biyo ni a hankali za ku san me yasa in la'ance su. A Jos, Hausawa ɗaruruwa sun rasa ransu wanda basu ji basu gani ba. Kiristoci ɗaruruwa sun rasa ransu wanda basu ji basu gani ba. Kuma dama abin da Fulani suke so kenan, a rage yawan mu. Fulani za su tsokano faɗa su kashe Kiristoci. A duk faɗa binciken da na yi, ba inda Kirista ya fara afkawa ba Fulatani. Amma a lokacin nan Musulmi ake cewa ba Fulani ake cewa ba. Fulani suke fara tsokano Kiristoci su kashe. Kiristoci suka zo ɗaukar fansa su ɗauka akan Hausawa. Saboda a lokacin nan ba sa bambancewa waye Bahaushe waye Bafulatani, duk musulmi su duk ɗaya ne. Da duk musulma ce ake ce musu Hausa. Haida in taso ina tsine wa mutane, na ce duk shegen da musulmi ya ce shi Bahaushe ne, Allah ya tsine mar albarka. Domin Hausa ba musulunci ba ce, Hausa ƙabila ce. A Hausawa akwai Kiristoci, akwai musulmi, akwai waɗanda ma ba su da addinin gaba ɗaya. Mu ƙabila ce, Wanda yake musulunci ice musulmi, yana so iraba da wata kabila ice shi balarabe ne, domin manzan Allah balarabe ne, ba bahaushe ba ne. A her mutum ya shiga musulunci ice shi bahaushe ne. A her mutum ba bahaushe ba ne ice shi bahaushe ne. Za mu tsine mar albarka, mu tozarta shi, mu kaskanta shi, mu wulaƙanta shi, mu fatattake shi. Kuna ji na? In aka afka wa Hausawa, Hausawa sarakan Allah ya isa. To ina zanne an zo an kashe min dan uwa, to wa zan kashe ni? Ni ba faɗa nake da mutane ba. Sai Fulani su zo su samu Hausawa, yaƙin addini ne, manzan Allah, musulunci, jihadi, sai a fita. Fulani su janye. Duk faɗan da ake a Jos, Fulani suke ƙirƙiro su, amma Fulani su ba sa mutuwa, janyewa suke. Da musulmi da Kiristoci su kashe kansu, domin ba iya Hausawa ne musulmin ba ai. Fulani su koma gefe suna ce da maguzawa da kafirai suna faɗa suna murna. Muka fito muka dakatar, muka hana. Ku ba ku kuka bincike ba, mu ne muka yi bincike. In ba don mu Hausawa ba, da yanzu ana nan ana zubar da jinin waɗanda ba su ji ba su gani ba, daga musulmin har Kiristoci. Mun yi saving ɗin rayuwa, alhamdulillah. Wanda kuma abin da ya kamata kenan mu yi, mu ne majority musulmi, mu nuna muku mu Hausawa addinin mu daban, halayen mu daban, kabilar mu daban. Mu addini baya sa mu kisa. Mu kabilar mu ba ta sa mu wulaƙanta wata kabilar. Ba a yi mana wannan tarbiyyar ba, duk inda Bahaushe yake. Yau wannan faɗan an daina shi. Ta'addanci da Fulani suke, Hausawa kuke cewa suke muku. Yau wannan sai dai in mutum baya tsoron Allah, sai dai in mutum munafiki ne, sai dai in mutum karan farautar Fulani ne, bai san suwa suke ta'addanci ba. Kowa san Fulani suke wa ta'addanci. Mu wanda aka fi wa ta'addancin nan ma Hausawa aka fi wa ta'addanci. Yau Bahaushe da Kirista zai fito, ba Fulatani ya fito, shi kansa ba Fulatanin ya san Bahaushe ba zai zaɓe shi ba, Kirista zai zaɓa. Kuna ji na? To saboda haka yanzu a junanku irin wannan faɗan da aka haɗa mu da gaba da mu da ku. Kamar yadda wani ike faɗa mini, ya ce hajiya mun shiga ruɗu. Ya ce idan faɗan addini ta a ce Hausawa suna kashe mutane. Ya ce kuma in ka je saye-saye a gurin Hausawa, si maka ragi, ku fira da su. In ka sai kaya ba kuɗi su baka bashi. In za su sai kaya su bisa aje kayan a gunka. Ka sayar musu in sun da ka karɓi kuɗi, su ma su karɓa in sun sai su kawo maka kuɗi. Ya ce abin yana ɗaure mana kai. In kai ilaƙa da Bahaushe, ilaƙa ce ta amana, ta adalci, ta ƙauna. Amma kuma sai ka ji an ce Bahaushe yana kashe Kirista. Ya ce, kin cece mu. Wani babban mutum ne, Kirista ne. Kun gane? To yanzu a bincike na da tabbatar mini kashi 70 ko 60 cikin 100 na 'yan jihar Nasarawa Kiristoci ne da 'yan gargajiya. Wa ake shugabantar ku? Fulani. Me i kawo haka? An rarraba kanku, an haɗa ku gaba da faɗa. 'Yan Nasarawa, an rarraba kanku, an rarraba kanku, kuma Fulani suka rarraba kanku a tsakankanin kuna gaba da junanku. Musulmin waɗanda suke Nasarawa sai a ce idan waɗannan arnan suka karɓi mulki ba za su yi muku adalci ba. Musulmin Nasarawa nake kira, ku rungumi 'yan uwanku Kiristoci na Nasarawa, ku rungumi 'yan uwanku 'yan gargajiya na Nasarawa, ku rabu da Fulani. Waɗannan su ne 'yan uwanku, waɗannan su ne danginku. Fulani ba 'yan uwanku ba ne, Fulani ba masoyanku ba ne, Fulani bare ne. Ku kula 'yan Nasarawa, wannan bincike na ne i tabbatar mini shi. Wanda kuke Taraba, Tiwa Ɗanjuma ba zai tabbata har abadin abada ba. Girma ya cimmar, Allah ya ƙara man lafiya da nisan kwana. Muna so idan raka mu. To amma fa ko muna so ko ba ma so, wata ran za a wayi gari a ce baya nan. Haka duniya ta gada. Haka duniya ta gada. To ya kamata ku zauna ku yi tunani 'yan Taraba. Tiwa Ɗanjuma, Fulani suna tsoronsa, suna bala'in jin tsoronsa kuma ba sa ƙaunarsa, suna so su ga ƙarshensa. Ni fa 'yar ɓaro-ɓaro ce.
Sai dai ku yi haƙuri da ni, Hausar kenan, Bahaushe bai iya munafurci ba. To ku tashi tsaye ku haɗa kanku, ku daina faɗa tsakanin Tibi da Jukun, ku daina. Wannan faɗa Fulani suna jin daɗinsa. Ku kula, ku daina faɗa tsakanin Tibi da Jukun, ku daina. Inda wani abu a tsakankaninku, manyanku su zauna su warware. In ba haka ba, ku ɗin nan za a yi muku illar da ba ku taɓa tsammani ba, domin Fulani suna nan suna shirya muku kitimirmira. Sauran ƙabilu waɗanda kuke da ɗan cece kuce a tsakiyar Najeriya, ku daina. 'Yan Gombe, kuna cikin balbalin bala'i. Sarkin Gombe da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, akwai agreement da aka yi. Ba Fulatani ake so izo i zama gwamna a gurinku. An ce kuna da kwaɗayi. Na'am, an faɗa mun kuna da kwaɗayi. Kuma ‘ya'yanku ne za a saya a ba kuɗi su dafa masa ɗin, domin an bani labari akwai Fulani da suka fito takara suka ce ku da kuɗi, kuka ƙi zaɓar ɗan uwanku, kuka zaɓi ba Fulatani, yanzu yana wa Fulani aiki ku baye muku. Akwai Albanin Gombe, ku buɗe ido sosai, yana cikin waɗanda suke so su ruguza ku, su rusa ku. Wannan mutumin ɗan ta'adda ne. Idan kuka bari wani Fantami i zama gwamna a gurinku, kun ga yadda ake a Zamfara, haka za a yi muku. Ƙasar noma sai ta gagare ku. Ni faɗa muku nake, kun ga dama ku yarda, ba ku ga dama ba ku zuba ido. In abin izo za ku dawo kan magana ta ku ce baiwar Allah nan ta faɗa. ‘Yan Bauchi, abin da nake so in ja hankalinku. Wannan mamaya da Fulani suka yi muku har suke kiran Bauchi ƙasar su ce. To akwai sabon aiki a gaban ku fel. Wannan kuma aikin dole ku matasa 'yan asalin ƙasar ku watsar da zancen addini a gefe, kamar yadda mu Hausa muka sa addini a gefe, muka ɗora ƙabilar mu a gefe, muka ɗora ɗan adancin mu a gefe, muke kallon komai yadda ya kamata. Musulmi na Bauchi, wannan musulunci da suke yaudarar ku, Fulani suna karɓa ƙasar ku, suna ƙasƙanta sauran ƙabilun da suke Bauchi. Fulani minority ne a Bauchi, amma abin da yake a rubuce a gurinsu su ne majority, kuma ana so ma a fara karantar da Fulatanci a makarantu, yana cikin ajandar su. Ku kula. Yan Bauchi, in kun ji kun ji, in ba ku ji ba kuma can ta matse muku. In zaɓe izo, ku buɗe ido, ku ɗauko ɗan uwanku wanda ba shi da jinin Fulani, ku cire tsoro, ku cire kwaɗayi, ku cire munafurci, ku zama kamar Hausawa, ku zama ko yanzu kuna ce Hausawa ai ba Hausawa ai ba jarumai ba ne, mun ga Hausawa suna kaza mu zami, me kuke yi? Ai wannan yaƙin ya fi makami illa. Fulani suka ɗau makami, me suka samu? Me suka samu? Nothing. Sun samu ƙasƙanci da wulaƙanci. Da wannan harshen yau muka ƙasƙanta Fulani, muka ruguza Fulani, muka haɗa faɗa, muka hana faɗan addini da Fulani suke haɗawa. Fulani suna haɗa yaƙi na addini, ai ta zubar da jini da harshe, kuma mun hana da harshe. Amma ku da yake munafukai ne wa'yansunku, matsorata ne, hajiya ai mu ba mu ga Hausawa suna komai ba, wallahi muka tashi ma za mu zo. Ku yi ta kanku, mu ba ma son kowa ya taimaka mana. Ku yi ta kanku, masifa tana gindinku, ba kwa ganin ta sai kuke hangen Hausawa. Me Hausawa za su yi muku? Abinda duk Hausawa za mu yi muku, mun muku, mun faɗa muku ga masifar da kuke ciki. Me izaunar da ku ba za ku tashi ku ƴaƴanku mu ga suna social media suna wayar da kan al'umma ba? Allah wani yaro ɗan Gombe albarka, Allah ya masa albarka. Wani jarumi sau ɗaya izo layi muka ce to ga abin da za ka yi tafi yake. Sauran tsoro da mutuwar zuciya da kwaɗayi da munafurci ya hana ku yi. Ƴan Gongola, ku buɗe idonku da musulminku da kiristocinku, kaiwa gwamna Fintiri addu'a in kun yi sallah. Eh, ku yi mar addu'a. Domin Fulani ba sa son sa. Ku yi mar addu'a sosai. Wannan mutumin ina fata wata ran zama shugaban Najeriya. Ni ba ina fata. Domin mutum ne wanda ba ruwansa da zancen addini. Ni ina so in ga musulmin da ya zama ɗan adam. Ka zama musulmi a masallaci, in ka fito ka zama ɗan adam, kai adalci. Ba ruwanka da addinin mutane, ka kalli mutane duka naka ne, ka darajanta ran ɗan adam, ka mutunta mutum, ba ruwanka da addini, addini na Ubangiji ne. Ba ku ji ba suna kira na arniya ba magujiya? Na yi waƙa ta maguzanci, ina alfahari, ba komai. Ni da kai kira na ba Fulatana, idan akwai abin da ya fi maguzanci ko arnanci, gwara kai kira na da shi. Domin in ba kai kira na ba Fulatana ba, kenan zan iya zama da kowa lafiya.
Zan iya amfanar da al'umma, amma in ni Bafulatana ce, me amfanin addini na? To don haka 'yan Adamawa, ku buɗe idonku sosai. Ƙabilun nan ana so a kunna wutar faɗa a rarraba kanku. Kuma ashe akwai ƙabilu, kai ƙasar nan Allah albarkace. Na rantse da Allah da Annabi, akwai abin da a ƙasar nan bincike in ya nuna min kawai in buɗe bakina. Na ce yanzu duk wannan a Najeriya, a ce a Najeriya mana hajiya, ga inda tsegumi. Wani gun ce da Allah ku kai ni, sai na shiga rubutu, sai mu je mu gurin. Garuruwa da ƙauyuka da yawa na shiga tsakiyar Najeriya wanda ban taɓa shigar su ba a gwagwarmayar nan naje, amma kallo kawai na je, ba wai leƙen asiri ba, a kallo. Ni Sakkwata ce kawai na je leƙen asiri. Duk abin da in so ina zaune za a kawo min abina. Ina da zaratan da sun watsu gabar da yamma, kudu da arewa, aikin su bincike ne da za a zaman lafiya a ƙasar nan, a ruguza Fulani, a rusa su bi iznillah. To su kuma manyan Kiristoci, manyan Kiristoci, kuna da matsala, kuna da munafurci, ku yafan, kuna da kwaɗayi, ku yafan, kuna da tsoro, ku yafan. Domin akwai marasa zuciya a cikinku waɗanda ba su da imanin ƙasar nan za mu karɓe ta a hannun Fulani. Da kuna da imani, yadda na gani a littafinku, wallahi duk fake ne, duk fulaci. Daga musulmin har kiristocin duk ƙarya kuke, ba addini kuke ba. Real abin da na gani a addininku na kiristanci da na karanci littafinku ba shi nake gani kuke yi ba. Real addinin kiristanci wanda na karanta na gan shi ga littafin akan gado na ma ina kallon sa yanzu, na rantse da Allah da Annabi ba shi kuke yi ba, ƙarya kuke kawai. Ko business ɗin ne ku ɗin ma ban sani ba, in hallelujah in Jesus Christ. Ayin Allahu a'lam, ban san bane basic ɗin abin yadda kuke a coci ɗin ta ai zan fara zuwa ziyarar coci in ga yadda al'amuran suke. A cocin ba zan tsaya na faɗa abin da nake so kuma in fitowa ta. Wannan shine gaskiyar ƙasar ake so a gyara. Ba ni da ce ma ai musulma ce, ce ba ruwan kowa ku banni. Hallelujah to hallelujah ɗin ina microphone ɗin kawai in karɓa na ce ga fa halayen ku ku gyara don a ci gaba da gashi. Ƙasar ake so a gyara kawai. Ku daina munafurci. Ku sami 'ya'yanku na Kiristoci, ku ja hankalinsu su daina ilaƙa da 'ya'yan Kiristoci Fulani. Duk wanda ya fito gaga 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 sai a tura mar matan Fulani. Yana amfani da ɗaya biyu shi kenan ya ruguje, sai i fara attacking ɗin kuma Hausawa. Kiristoci, ku kiran 'ya'yayenku. Kun ga yanzu sun kunno faɗa ba don sun san Hausawa wannan faɗan ba za su shiga ba, da yanzu ana nan fa ana kisa, ana kashin juna tsakanin Kirista da Musulmi. Akwai wanda ya fito ya ƙare wa Annabi Isa zagi. Zagi ta uwa ta uba, ya ƙare masa zagi ta tas. Wannan wace irin masifa ce? Akwai wanda ya fito yake ƙalubalantar Allah Musulmi, bai isa ya kashe shi ba, shi ma kusan zagin Allah yake mai zafi haka. Wacce bakar jaraba ce? Al'umma ba ku da aiki sai addini addini, kuma shegu daga musulmin har kiristocin ba addinin kuke yi ba. ‘Yan iska. Kuna so ku haɗa mu faɗan addini, wannan izagi Annabi Isa, wannan izagi ma Allah gaba ɗaya. Ni yanzu dan ka zagi manzon Allah a gabana, ka zagi Annabi Isa a gabana, ka zagi Allah a gabana, ba da ƙarfin da zan iya kare su. Domin ni mai rauni ce, ni Allah shi zai kare ni. To, wa'yansu musulmin ba su kai wannan level ɗin na imani ba. Wasu kiristocin ba su kai wannan level ɗin na imani ba. Da muna da hankali, duk wanda izagi Annabi Isa ko izagi Allah ko izagi manzon Allah, mi ignoring ɗinsu. Zagin Annabi Isa ba zai rage masa daraja ba. Zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai rage wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Zagin Allah, Allah shine ya halicce mu, ko mun so ko ba mu so ba. To duk abin da isa kuka ga Fulani har suke so su haɗa faɗan addini, har ta kai mutum ya fito ika zagin Annabi Isa, ai abin ya ɓaci. Sai 'yan Maiduguri, bare bari ban taɓa taɓo ku ba, amma a wannan karan zan taɓo ku. A gaskiya abin da nake so in ja hankalinku, ku yi kasara kuna duban bakin gatari da Fulani. Fulani ba ƙaunar ku suke ba. Ina nan ina bincike, in ta kama in kama sunan naki zan kama. Amma jan hankalin da nake wa bare bari, Fulani ba ƙaunar ku suke yi ba. Za su yi muku munafurci na su sa ku a ƙarƙashin hammatarsu. Ku daina jin tsoron Fulani. Mu ne majority. Yau idan Zulum i fito takara, Hausawa za su jefa mar ƙuri'a domin muna ƙaunar ku. Ba mu da matsala da ku. Babu wata ƙabila a ƙasar nan da za ta fito zaɓe Ba za mu zaɓe ta ba sai Fulani. Amma za ku cuci kanku idan kuka yi ally da Fulani a ɓangaren siyasa, za ku cuci kanku. Gwamna Zulum, Allah ya ɗora wa Hausawa ƙaunarsa. Kun gane? To ba ku da matsalar da za ku yi jin tsoron Fulani. Safa da Marwa da Kashim ike a gurin Fulani ba zai ƙara mar komai a siyasa ba, baƙin jini. Ba abin da zai samu a siyasa hai baƙin jini. Idan ina tsammani Fulani su ne suke da iko, su ne sarakuna, su ne manyan 'yan siyasa, kar ku manta wa'annan Fulani su ne takalmi a ƙafar Bahaushe. Zan maimaita. Kanuri, idan Kashin Shatima yana tsammanin Fulani su ne sarakuna a ƙasar Hausa, su ne gwamnoni a ƙasar Hausa, su ne 'yan siyasa a ƙasar Hausa, amma kun mance kuma su ne takalmi a ƙafar Bahaushe. Bahaushe duk in bai yadda ba, tunda kansa iwaye wannan abun a cikin lokaci kaɗan zai zama tarihi. Ku bare bari kun fi kowa sanin ilaƙar Hausawa da Fulani. Allah i gafartawa Shehun Borno wanda i aikawa da Fulani, ya aika ɗan Fodiyo wasiƙar cewar ta'addanci ike Hausawa musulmi ne. Mu kakanninmu sun faɗa mana. ‘Yan Jos, ku ci gaba da gashi, muna tare da ku. Amma gwamnanku in ya fito takara, idan akwai wanda ifi shi fito, kar ku zaɓe shi, ku zaɓi wancan. Wannan ku yana tsoron Fulani, zan faɗa muku gaskiya. ‘Yan Benue, ko da wasa kar ku zaɓi gwamnan nan naku. In zaɓe izo kar ku zaɓe, duk abin da zai faɗa muku kar ku yarda da shi. Na san abin da na sani. Ba na son odiyon yi tsawo ne, a nan zan tsaya. Allah ya haɗa kan wannan ƙasa, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu. Amma ina so in ja hankalin duk addinai na ƙasar nan ku zama jarumai kamar Hausawa. Ina kiran ƙabilun ƙasar nan ku zama jarumai kamar Hausa, ku daina tsoro, ku daina munafurci, ku daina kwaɗayi, ku daina mutuwar zuciya. Daular Andalus shekara 800 ta yi. A Andalus kusan bayi turawan Spain suka zama a ƙarƙashin wanda suka kai musu addinin musulunci, yau babu su, an kore su. Masallaci guda ɗaya tak na sani a Spain yau duk an rushe waɗannan masallatan saboda an gina su a ƙarya, a yaudara. Zinjibar shekara 300 da wajen 70 suka yi suna mulki, a cikin 12 hours aka kore su, yau ba sa nan. Masu macacciyar zuciya, lusarai, shashashu su ne kawai suke ganin ba za mu iya korar Fulani daga Najeriya ba. Mu kan 'yan ƙabilar Hausa mun ƙudiri niyya kuma Allah zai dafa mana. Ni ce Kaltum Alin Bajitami.